Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu, inda mun shirya domin kawo muku shirye-shiryen mu bayan shirin nan na rayuwar ɗalibai, inda muke kasancewa tare da Muktar Muhammad Bello. Lafiya uwar jiki na nan tafiya cikin shirye-shiryen, kuma daidai wasu shirye-shirye da dama wanda muka shirya domin kawo muku a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Kuma kada ku manta, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirye-shiryen. Ga wanda ba su buɗe wannan asusun na Smart Cash ba, wanda ya muku albishir, ku je ku buɗe, saboda akwai garaɓasa da dama wanda za ku bora idan har kuka buɗe wannan asusun na Smart Cash. Gashi da sauƙin buɗewa kuma daɗin mu'amala.
Gaskiya ne.
Barkanku da shigowa. Maryam, barkanki da shigowa.
Barkanmu dai na wuni, alhamdulillah.
Yaya gida? Me a wannan fuska take? Wannan ɗin glass ɗin ne ya appearing a fuska take, na ga kamar hoda ne, kamar baki gama blending ɗin hodan sosai ba.
Eh, eh, ko reflection ne.
Gaskiya ne, barkanki da shigowa.
Yauwa.
Na'am, yau da abin da zaki kawo mana ne ko kuma yaya abin yake yau, da duba da cewa abin da suka shafi kamar kiwon lafiya za mu yi duba akan shi.
Eh to kin ga tunda abu ne da ya shafi kiwon lafiya, akwai abun da zan ce kusan yana damun al'umma baki ɗaya.
Mm. Na'am.
Lamari na sai in ce likitocin zamani, likitocin yanzu sai ki je asibiti.
Mm.
Idan kika je asibiti kina ciwon ciki ko wani abu ko ma ciwon gefen ciki, cuta dai haka.
Mhm.
In kika je asibiti likita ya duba ki, a maimakon a yi miki gwaje-gwaje a tabbatar tunda ai baya ganin cikin ki ko a yi miki gwaje-gwaje in scanning ne duk abin da ya kamata a yi.
Mhm. Ga abin da yake damun ki ne, eh.
A'a, yanzu wasu likitocin kawai sai su rubuta miki, ina jin haka zai rubuta fa, ba wai ma yauwa ina jin abu kaza ne yake damun ki, eh, sai ya rubuta miki allura da magunguna.
Ok, suna suggesting kamar eh. Ba su tabbatar ma da shi ba tukunna, eh.
Wani lokacin alluran nan da magunguna da zaka je ka sha ya ma fi ƙarfin cutar da take damun ka, sai kiga an haifar da wani cutar.
Yanzu Allah na. Da wani matsalar daban.
To yanzu akwai mutane da dama, ɗubbunnan jama'a da suke fama da irin waɗannan matsalolin.
Mm. Wato Maryam, gaskiya na yarda da abin da kika ce, kusan zan ce koyi min afuwa, afuwa nake nema, duka ba duka aka zama ɗaya ba, akwai ƙwararrun likitocin da suke nan ana son a dinga bibiyar su, amma kin ga wannan 21st century doctors ɗin nan sai a hankali.
Eh. Haka ne, tabbas. Sai a hankali.
Na tuna akwai lokacin da ne wani rashin lafiya na je, wata ce take neman jijiya ta, hey, ta faffasa min gaba ɗaya hannayena. Gajiya ne ce dan Allah ki haƙura.
Subhanallahi.
Wanda ko ƙwararre yana zuwa kawai duka yayi so ɗaya kawai sai ga jijiya nan ta fito, kawai sa allura.
Shikenan. Jijiya ta fito.
So ƙwarewa ana sa irin wannan ƙwarewa, ka kin gane, amma kuma still idan muna duba fault ɗin likitocin su ma wanda ba su da lafiya, su ma nan ga duba fault ɗin su.
Eh. Suna da fault.
Duk yadda zaka ɓoye cuta ko zaka ɓoye wani sirri, ba kai saka ɓoye likita ka ba.
Haka ne, tabbas.
Dole sai ka gaya mishi abin da yake damun ka.
Abin da yake damunka.
Akwai wasu mutane suna da zuzuta ƙarya akan abin da yake ba abin da yake damun su ba. Sai a tambaye su me yake damun su, ce wallahi wuya na ne, kina jin kaza?
Su ce wannan, eh.
Eh, ina ji. Ko baka ji ka ce kana ji.
Ko ba ka ji sai ka ce kana ji.
To shi dan yawan nan tunanin sai ce to ai ya kamata a baki kaza, ko kuma ina tunanin kaza ne yake damun ki.
Kaza ne yake damunki, eh.
Kin gane? Amma duk da haka ana son duk abin da aka ce lafiyar jikinka ne, ana son inda wanda za a je a yi scanning ne a duba, a zauna a yi wannan scanning.
Yauwa, a duba ka, eh.
Idan baka tabbatar da wannan ne cuta, kar kai assumption.
Haka ne.
A cuta duk da dai suna cewa kamar assumption is part of language ɗinsu, ba sa tabbacin kaza kaza ne, amma suna ganin kaza ne, za a fara treatment ɗin kaza.
Eh, amman yauwa. To kin ga gudanar da gwaje-gwajen yana da amfani kenan, tunda to me yasa aka yi su?
Eh. Mm. Mm.
Saboda abin da ya shige maka duhu sai a je a yi wa mutum gwaje-gwaje, ka ga a baje shi a fili ka gani.
Gwaji sai a gane.
In ma mutum ya yi ƙarya abu na damun ka, ka ce eh.
Mm.
In ma yauwa ka yi ƙarya kuma za a gani ma.
Karan kanka ne. Za a gani sosai. Kuma kin san abin da yasa nake cewa su ma gaskiya mara lafiya din su ma suna nasu fault din, ba zan manta ba, akwai wata mata ta samu juna biyu a lokacin kamar EDD ɗinta ne, irin wanda aka bata, irin kamar daga tambayar da likitan ya mata ne, ta ba da ƙaryar dates, ta zo hankalinta ya tashi daga nan hawan jini, tana ganin kamar ai duka ƙawayen nata sun haihu, saboda tana ganin ai wannan ƙawata ai tare muka yi muka ɗau samu wannan juna biyun, su tana ganin the same time za su haifa.
Za a gani. Eh. To. Sun haihu. Kuma duk sun haihu. Eh.
Hawan jini fa abin yana kasa har depression da iyayenta kowa irin ana ganin kamar ai ta riga ta wuce wannan lokacin, haka ce za a yi mata booking.
A'a. Eh.
Sai da ta je wani asibitin, irin ana zuwa different asibiti ana duba, sai wani likita ya ce ai baki ma kai lokacin ki ba.
A duba.
So kin ga ta ba su wrong date wanda da shi suka dinga amfani.
To kin ji ai. Tabbas amfani da shi.
So su ma masu rashin lafiya su tabbatar sun ga likita abin da yake damun su ainihi.
Eh, ka faɗi abin da yake Ka ina jin kaza, ina jin kaza.
Eh,
Wani yana jin wani abu ma ba wai ba zai faɗa ba.
Ba zai faɗa ba, wai yana jin kunya.
Idan kawai likitan ya tambaye shi kana jin kaza, kana jin, ya ce eh, a'a, in kana da wani abu da likitan bai tambaya ba, kai kuma kana ji, zaka iya ƙara mushi. Sannan kuma ina fama da kaza da kaza. Kin ga wani lokacin likitocin ba su da laifi.
Ka faɗa. Ba su da laifi gaskiya, ba su da laifi.
Ba kai ƙwararren bayani ba.
Akwai wata baiwa Allah, ni ma labari aka bani wanda gaskiya labarin ni ma ya taba ni.
Mm.
Wata baiwa Allah ce irin ta je ta yi abin da bai kamata ba, kamar ciki da ta ɗauka wanda bai kamata ba, har ta yi abu, ta sha magungunan da bai kamata ba.
Eh. Mm.
Abin sai zo ya kamar affecting din wannan ɗinta.
To fa. Eh.
Sai da ta zo asibiti, likita ke ce mata, "Me kika yi?" Irin a gaban iyayenta. Ta ce ita ba abin da ta yi.
Mm.
Likita dinga tambaya, "Me kika yi? Idan har baki buɗe baki ki faɗawa ba da zan yi treating ɗinki."
Eh. In taimake ki, haka ne.
Ta kusan ganin mutuwa, ki faɗa ga abin da na yi nan.
Mm. Yauwa, ga abin da ya faru.
Ya ya gargari ta ce ita aiko a labarin mu abin da ta yi.
Haka ne.
Shi kuma likita ya ce ba zai taba ta ba har sai ta faɗa abin da ta yi.
A'a. Sai ta faɗi abin da ta yi.
A haka fa ana ganin ta haka da ranta, haka Allah ya zare mata rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So kin ga me na boyewa? Ki fito kawai ki faɗa, a nemi wannan a magance miki.
A samu a yi maganin abun. A samu a yi maganin abun.
Shine gaskiya.
Ƙarƙari me zan ce, hukunci ne, gwanda kunyar duniya da kunyar lahira.
Kunya ce, hukunci.
Ko ba haka ba?
Kin gane? So gaskiya so ya kamata a ce mutane su dinga su ma su dinga, ba duka laifin za dinga dora su ma likitocin ba.
Mm. Yauwa, a ɗora likitoci.
Ke ma ki fito ki faɗa, ba abin da ake ɓoye likita. Ki faɗa kawai, kaza ne yake damuna, kaza ne ina jin kaza, a kina jin kaza, a ba na ji, a kina jin kaza, eh ina ji, wani sanyin ya zo ya ɗauke.
Mm. Mm. Ba na ji. Ai kin san akwai wasu fa su in ciwon kai ne ke damun su, ke ciwon kan da za ki iya ɗaukan shi ki je aiki, ki je kasuwa.
Yanzu da ko ta ki kwanta, kina kwanciya dama stress ne.
Eh.
Kina kwanciya wannan ciwon kai ya bi wannan stress ɗin ya tafi.
Yauwa, ya wuce gurin, amma wasu sai su ɗaukaki abin. Sai a yi ta kwanciya, sai a hankali a dai dinga duba likitocin da su ma patient ɗin a dinga duba.
Si ta yi da shi. Ta Allah dai ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. A dinga dubawa gaskiya ka. Duka a dinga dubawa.
To bari mu tsallaka shirinmu na farko, shirin rayuwar ɗalibai tare da Muktar. Muktar, in ka shirya, gare ka.
Jama'a masu kallon mu, sannun ku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin a cikin shirin rayuwar ɗalibai. Shirin da a kullum yake gayyato ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi domin mu tattauna da su akan irin matsalolin da suke fuskantar ɗalibai lokacin da suke karatu, wani lokaci ma irin matsalolin da ke biyowa bayan an gama karatu. Wanda insha Allahu a yau muna tare da Ruqayya Shu'aibu Hamza da kuma Comrade Mustapha Kabir Soron Ɗinki, wanda sannan hankali idan kun biyo mu a cikin wannan shirin tare za mu tattauna da su. Ruqayya, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Yawa, barka dai.
Na'am, Soron Ɗinki.
Muktar.
Kai ma amma maraba.
Ya mun maraba mana tunda an yi wa mace.
To shikenan, kai ma ina ma maraba da shigowa cikin shirin.
Barkar ka dai.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
Ruqayya, makaranta?
Alhamdulillah.
A maudu'in da za mu tattauna a yau shine kamar irin yanayin yadda ɗalibai suke shiga irin al'amuran al'umma, musamman kamar abin da a turanci ake cewa kamar student engaging in community activities.
Eh, community development and services.
Haka. Musamman yanzu yadda ake cikin abin da turawa suke cewa hard times, abubuwa da yawa, amma dole dai an ce taimako baya ƙarewa ko da yaya za ka ɗauka.
Mm. Gaskiya ne.
Ruqayya, an fara da ke.
Tom.
Kamar me kika ɗauka a matsayin shine abin da ɗalibi zai iya shiga domin ya tallafa wa al'umma, al'ummar da ya fito daga cikinta ko ma da ba a cikinta ya fito ba?
Komai.
Mm.
Komai.
Mm.
Ɗalibi yana da ruwa da tsaki a kusan kowane ɓangare na cikin al'ummarsa, saboda ai rayuwa ita take tafi da al'umma.
Mm. Na'am.
Kuma idan duk a cikin al'ummar da kake, dole dole akwai ɓangaren da zaka ga zaka iya ba da gudunmuwa ko yaya ne.
Na'am.
No matter how little, ko yaya abin yake, zaka iya ba da gudun komai ƙanƙantarsa zaka iya ba da gudunmuwa.
Mm. Komai ƙanƙantarsa. Mm. Kuma kai kake gani kamar ba zai reflecting ba, amma in ka bibiyi abin da ke daga baya a hankali za ka koya ya taɓa rayuwar wani. Na'am.
Sosai, dole zai taɓa.
Na'am.
Ai shi taimako ko yaya yake, in dai har zaka yi, to akwai tasiri ko ka gani ko baka gani ba.
Mm. Na'am. Na'am, Soron Ɗinki, bari in dawo ta ɓangaren ka. Kamar kana da akwai wasu irin misalai za ka iya ba mu, kamar waɗanda su ne za a iya cewa su ne kamar irin misalan abubuwan da ɗalibai za su iya sanya kansu a cikin wurin taimakawa al'umma, waɗanda aka yi a baya ko kuma wanda ya kamata a ce ɗaliban sun yi.
Ai mafi yawancinsu suna ciki ma.
Mm.
Tunda a cikin ma wannan ɗan yajin aikin da aka yi na baya ma mun tabbatar da haka. Dan ni shaida ne, sun gayyace ni na musu public lecture akan menene obligations ma na shi kansa a ɗan ƙasa, ba ma wai ɗalibi ba.
Mm.
So wannan lecture ta bani damar sanin cewa da yawansu suna ciki. Saboda ai shi duk inda kake ɗalibi, ai tun muna yara ana cewa kai leader of tomorrow ne.
Mm.
To me yake bambance leader da wanda ba leader ba shine services.
Mm.
To daga zarar da kake ɗalibin, in dai kana so ka tabbatar da jama'a cewa yawwa, In dai kana so ka tabbatar da cewa kai ɗalibin ne, to akwai buƙatar a ganka kana bayyana wasu abubuwa da shugaba na gari ya kamata ya yi, ko da kai ba shi ɗin ba ne.
Ko jagoranta ko ɗaukan nauyin wani abu na al'umma.
Shi yasa suke fantsama cikin gari, sai su shiga cikin ɓangarori na rayuwa da yawa.
Na'am.
Kakan same su a harkar ilimi, suna samun yara daga grassroots, suna musu extra lesson. Duk wannan abu ne shahararre, kowa ya sani. Sannan sukan yi physical community work wanda za a gansu suna sanitizing unguwa, wasu za ga sun sa Eh,
Kamar lokacin sanitation da sauransu. Wani lokaci ma za ka ga kamar wanda suke karantar ɓangaren lafiya, za ka dinga gani suna yin abubuwa kamar na sa kai su ma haka.
Ƙwarai kuwa, za su je. Dan ni na yi taɓa yin wani gwaji da ba da magani da waye wanda da su duk muka yi kyauta na diabetes da hypertension.
Mm. Mm.
So da su duk muka yi, abin zai baka sha'awa, malamai ne na wannan ɗalibai ne na lafiya, amma su suke gwajin kuma suke ba wa masu mafita.
Kuma za ga ɗan ƙanƙanin lokacin in ka zama misali ka san sa kanka a ciki, za ga su misali malaman harkar lafiyan da abin da za su koya maka wurin kwana 2 zuwa 3, za ga irin wannan ɗan basic abu haka ka iya.
Sosai.
Eh, to ai mai da hankali shi ke sa ka iya abu. Su dama mafi yawanci ɗaliban da za ga ai musamman na lafiya, dama ba wanda ya ce ma ka saki abu.
Mm. Tunda mun ɗan tattaɓa abin nan, bari mu je ta bakin Rukayya, tunda ita ɓangaren shari'a take karanta, ko kuma ta ɓangaren doka, sorry.
Ɓangaren doka.
Ɓangaren doka, ku ta ɓangaren ku kamar ban sani ba ko kin taɓa engaging ko kuma kina cikin irin makamantan waɗannan abubuwa.
Muna ciki sosai.
Ah.
Don kamar misali ƙungiyarmu ta Bayero University Law Clinic, mostly abin da ma muka fi focusing on shine access to justice.
Mm. Mm.
Access to justice muna ba community members surrounding Kano State da muke community mu da yake Kano State, muna ba su dama su samu access to shari'a.
Mm. Eh, eh. Mm.
Saboda ko akwai kwanaki wani project da muka gudanar a ƙungiyarmu wanda ta yi seeing into releasing na inmates, mutane waɗanda suna cikin gidan yari.
Na'am. Mm. Wanda suke zaune a gidan gyaran hali.
Zaka ga cases ɗinsu wani ma har yayi serving sentence ɗin, inda a ce an yi sentencing ɗin shi misali da tuni yayi serving, amma yana nan zama yana jira ya samu dama a gabatar da shi.
Jiran hukunci ko a gabatar da shi a gaban shari'a ko wani abu.
Yawwa. Yawwa, to an sassamu projects da muka gudanar waɗanda over 70 cases ma da aka samu suka samu suka fita.
Mm. Mm. Wanda da gudunmawarku ne.
Sosai, da gudunmawarmu da ƙungiyoyi da a matsayin mu ma na ɗalibai, ƙungiyoyinmu da kuma lauyoyi waɗanda suka ba mu haɗin kai da gudunmawa, saboda kamar mu kaga mu duk da ɗalibai ne, akwai iyakacin muna da limitations.
Mm. A matsayinku na ɗalibai, ba ma lauyoyi ba. Mm. Mm. Na'am. Kuna limitation. Mm.
So su kuma a nan wa'annan ƙungiyoyin da kuma lauyoyi su kuma sai su ɗaura daga nan.
Inda limit ɗinku ya tsaya, su kuma daga nan za su ɗora daga nan.
Amma mu zamo muke processing komai da komai, mu je mu interviewing ɗin inmates ɗin, mu ga ya suke ciki kaza, okay, wannan case ɗin, we go through the files mu gani wannan file ɗin, okay, there is a chance wannan zai samu wannan, it's something that we can process.
Misali ku bi ku je waɗanda Wani ma maybe ya ɗauki shekaru da dama yana nan wurin a zaune, eh.
Sosai, dan akwai cases ɗin da zaka gani misali laifinsa shekara 2 zai yi serving inda a ce an gabatar da shi, amma kuma sai kaga yayi wajen shekara 5 a gidan yari bai ma taɓa ganin
Wasu kuma ku kuka san dai doka, wani ma za ki ga an kai shi, amma maybe kotun da ake kai shi ma ba ta da ma hurumin sauraron wannan ƙarar nashi.
A'a sosai, ai sai sa kuma ka san wannan ɓangaren da kai magana a kai ba wai kawai wannan abubuwan muke processing muke taimakawa ba, kamar ɓangaren sensitization muna zuwa communities iri-iri a cikin akwai abin da ake kira street lawyering campaigns, we carry them out, muna yin su a cikin garin Kano, mu je mu wayarwa da mutane kai akan rights ɗinsu.
Mm. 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 Kamar wayar da kai kenan? Mm. Mm. Idan na fahimce ki da kuna fara daga immediate community ɗinku kenan.
Immediate community mu, saboda ai kamar ɗazu da muka yi magana, ai a inda kake a nan kake fara saka tasiri, kake tasiri.
Mm. Sosai. Saboda a nan wurin shine misali ya san wahalarka ya abin, at least you have to give back to the society.
Yawwa, exactly.
Na'am, bari mu ji ta bakin sauran ɗinki. Sauran ɗinki, kana gani akwai wata ko in ce gudunmawa ko kuma alfanu da sanya kai a cikin irin waɗannan ƙungiyoyin ko kuma irin shiga cikin abun da ya shafi abin ayyukan al'umma ga shi ɗalibin?
Akwai, eh, akwai mana. Na farko shi kansa kamar yana grooming kansa ne.
Mm.
Sannan ko ba wani society da zai samu ci gaba, alƙarya kenan da ta samu ci gaba, in ba a samu matasa musamman masana daga cikinsu suna shiga abubuwan shi ita wannan alƙaryar ba, musamman matsaloli.
Mm. Mm. Mm.
To yadda ake rating shi kansa society ko alƙarya shine ta yadda aka ga percentage, adadin yawan matasa suna cikin ilimi, sannan kuma suna amfani da ilimin ta yadda za su warware matsalar da take wannan alƙaryar.
Mm. Yadda suke zama involved kuma su zama active a wurin
Yes. Shi irin wannan abubuwan da ake shiga ka yi ɗin, kana bayyana cewa kamar kana converting iliminka da ka samo ne a jami'a into reality, kowa ya ganka gashi kana yi a cikin aiki.
a aikace. Mm.
Sannan by kana a lokacin da kake yi, kamar kana gina wani zeal ne a zuciyarka na cewa dama Kana neman ilimi ne saboda ka taimaka al'umma.
Na'am. Na'am.
Saboda duk ilimi, ko lawyer ne kai, ko medical doctor ne kai, ko journalist ne, ko ma menene kai, abin da yake bayyana ilimin naka shine warware matsala. Tunda duk wanda ya je karatu za ga saboda rayuwa gaba da akan problem da
Sosai. Don ya
Sosai
solution take.
warware wani particular.
sosai.
So shine abin da yasa wannan alfanun ma akan sa in muka tsaya za mu tabbatar da cewa su waɗanda suke yin wannan abun suna gani, kuma result ɗin is clear. Mun taɓa Kano nan, wasu ƙungiyoyi sun haɗa kansu, ina jin a CITAD muka yi, mun yi gamayyar tattaunawa akan siyasa lokacin zaɓe. Ina ga kafin zaɓen ne sati ɗaya. Ina daga cikin mutanen da suka zo suka yi lacca a wajen, wanda a wajen wasu suka san wasu abubuwan ma. Akwai wanda yake ganin shi zaɓen ma ai ba wai dole ba ne, sai aka ce to ai wannan rashin yin zaɓen ko ba za ka in ba kai ba idan matsala ce kai ka taimaka aka kawo mana ita.
Kana contributing wurin ƙara abin da ya shafi matsalan ƙasa. Gaskiya ne.
Gwara kai zaɓen abin da kake nema baka samu ba, kai dai kai performing obligation ɗinka.
Na'am. Na'am, Rukayya, za ki ga akwai kullum kukan da ɗalibai suke yi na rashin aikin yi, kamar abin da ya shafi employability kenan. Wani lokaci za ki ga ɗalibi ya gama makaranta ba tare da yana komai ba, yana zaune baya komai. Wataƙila ya kamata a ce ya preparing kanshi tun daga makaranta, ya engaging kanshi a irin waɗannan activities ɗin shi har ya zo ya fara aiwatarwa a tsakanin al'ummarsa.
Sosai.
Amma za ki ga wannan zai iya taimaka masa wurin samun aiki a gaba.
Sosai.
Shin kina gani wannan dama ce ko kuma abu ne da ɗalibi zai iya preparing kansa kafin gobensa ta zo masa?
Ah, sosai.
Amma kafin ki fara ba da wannan amsa, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai ki ɗora.
To ba.
Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin rayuwar ɗalibai zai ɗora. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Ruqayya Shu'aibu Hamza da kuma Comrade Mustapha Kabir Soron Ɗinki, wanda insha Allah tare da su yanzu tattaunawa tamu za ta ci gaba. Na'am. Ruqayya, barkanmu da dawowa Soron Ɗinki.
Yawwa, thank you.
Na'am.
Barka Muktar.
Tambayar da na miki ɗazu kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci shine kullum ana kuka da rashin aikin yi. Wani lokaci za ki ga ɗaliban sai su gama makaranta ba tare da sun engaging kansu tun suna makaranta ba a irin waɗannan activities ɗin. Shin kina gani shiga irin waɗannan abubuwan ta yaya zai sauƙaƙe wa mutum wurin samun aiki ko da ya gama makaranta, ko kuma wani ya ga at least irin contributions ɗinka towards wasu abubuwa wurin ganin cewa zai iya ɗaukan ka aiki ko kuma zai iya samun maka wata dama?
To kaga like maganar samun aiki, ai shi komai experience ne. Kuma ni yanda nake kallon yanzu yanda duniya ta zama, it's a digital world.
Tana wuri ɗaya.
Kana daga nan kana Kano, wani a can, wani Australia ko America yana ganin abin da kake yi ba tare da ma kana wurin ba. Wani ta wayan ka ma, ta system ɗinka, ta menene. Akwai a lot of opportunities a duniyar duniyar wannan, ba ma sai ka fita ma da ka gama ma makaranta ba.
Sosai kuwa.
Wani abin zai zo muku a matsayinka na ɗalibin, za ka gabatar da wani particular abu, daga nan ka ƙara samun experience, ko baka samu kuɗi ba ka samu experience. By the time da za ka fita daga makaranta, level ɗin da za ka tafi, in ana requiring maybe CV ɗinka, suna dubawa ka yi volunteering for kaza, ka yi carrying out this project, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai ka ga sosai, ai dole, ai yanzu duniya ta wuce wai kawai ka kai kwalin digiri ɗinka.
Don wani lokaci har skills ɗinka ma ake tambaya.
Gaskiya akwai, in dai ɗalibi a matsayinka na ɗalibi musamman a Nigeria kana ganin kawai in ka gama karatu kwalinka shine zai baka aiki, gaskiya ka yi making mistake.
Orientation ɗin.
Ko yaya ne, kai ƙoƙari kai building kanka.
Ka engaging kanka. Na'am. Sauran ɗinki, wannan da wannan magana ta shine nake tunanin wannan tambayar ta akwai abin da ya shafi kamar collaboration. Za ga wurin engaging kanka a irin waɗannan activities na community, za ka fito za ka mutane from different background.
Sosai.
Wani daga ɓangaren abin da ya shafi ko doka, wani daga abin da ya shafi ɓangaren lafiya. Za ka learning a lot daga waɗannan wurin. Shin kana gani ta yaya wannan zai ƙara taimakawa ɗalibi wurin gina kansa personally?
Ai engagement ai shi ilimi ne, ko da ma ba wai na ɗalibantaka ba.
Na'am.
Dan da was a time da muka je Kaduna na wata gagarumar lacca haka za a yi na ɗalibai ne dai. So a lokacin sai wajen zama ya haɗa mu da Dakta, wani medical doctor, akwai lawyer a wajen, akwai waye. I remember har irin terminologies ɗin nan haka. Term na wannan na wannan discipline din ne. Sai wani sai mutum ya ce ma da Allah bureaucracy me, bureaucracy me, hierarchy a cikin leadership. Kai ma zaka ce masa menene kaza abin da baka sani ba. Sannan irin kamar yanzu a hirar nan da muke, ai mu kanmu din mu ne kanmu seminar ne.
Sosai kuwa.
Akwai abin da za ta faɗa ban taɓa ji ba, kai ma baka taɓa ji ba.
Sosai haka ne.
Masu kallo adadin su da yawa suna bisa ji.
Wataƙila wani term ɗinsu na doka.
Eh,
Ita kuma za ka faɗi wani term wataƙila ko kuma na wanda kuka san kimiyyar siyasa.
eh, bata sani ba. To ya kake tunani a ce in aka haɗu kuma gaba ɗaya aka engaging waje ɗaya dan manufar dama dan ai wannan abun ne? Kaga ai In dai dama an haɗin, ai dole za a koyi wani abu.
Sosai.
Tun daga misali na bayar wanda yake miga ne, ƙaramin misali na bayar a nan wajen.
Sosai kuwa.
So saboda haka irin wayannan abubuwan ina ba wa ɗalibai da yawa shawara cewa in fact aiki ma yana samuwa ta wannan ɗin. Wani
Sosai ma.
Sosai kuwa.
zaka zo da mindset ɗinka ka dinga cewa ai in ka gama makaranta aikin gwamnati federal government kake nema ko state government kake nema, sai wani ya ce ma ai wannan ba ita ce mafita ba.
Ba ita ba ce.
Ka zo ga shi yadda akwai wani dan wannan da muka dan hada, wani dan farm haka da muka hada mu muke dan yin kaza kaza.
Wani ɗan function da
To sai kaga ashe wancan old mindset kai ka riƙe kake ta fama, shi sa kake ta shan wahala, tunanin kai ke baka wahala.
Na'am.
So shine wannan yana gaskiya engagement da yana taimaka sosai.
Yana taimakawa. Na'am, Rukayya, za ki ga wurin fita waɗannan abubuwan za ki ga kamar akwai waɗanda kamar community partners ne. Su ma irin iyayen ƙasa, abin da ya shafi su hakimai da sauransu da wasu abubuwa. Za ki ga ko da mutum a ce kana makaranta, akwai ranar da za ka zo waɗannan mutanen da sai ka zo ka nemi gudunmawarsu. Shin kin taɓa coming across irin abubuwan da kika fita, kuma me kika learn a wannan process ɗin?
Ai ka san kamar yanzu misali a ƙungiyarmu, a lot of activities da muke carrying out, musamman na maka magana muna community engagement sosai.
Mm. Mm.
So ba ma zuwa yanzu kamar akwai wani project da za mu carrying out very soon, za mu je mu sensitization akan civic rights within Kano.
Mm. Mm.
Target ɗinmu akwai Sabon Gari community, akwai Ɗanbare community.
Mm.
So kamar yanzu ba za kawai mu je kai tsaye ba.
Mm.
Sai mun je mun ga traditional leaders ɗin wurin. Mun kai musu cewa okay, gashi muna son mu zo zami kaza kaza.
Leaders ɗin wurin. Mm.
A lot of activities da muke carrying out muna engaging in, saboda ai su tare suke a tunda abu ne kake yi na al'umma, su kuma su ne idan al'umma, su ne kunnen al'umma.
Mm. Mm.
So idan ka gaya musu wani abin, zaka je ka same su ka gaya musu abu, su za su ɗauka su yi wa mutanen su magana.
Mm. Mm.
Wani sa'in baka da access to ma wasu mutane a cikin community ɗin, amma su za su kawo su, ko su kawo muku su, ko su kuma su ɗauki saƙon da kuka ba su su kai, sai kaga ana samun tasiri da canji a hankali.
Mm. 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 A sauran ɗinki, wannan ya tuna min da wani labari, wani ɗalibi irin yana ɗan haɗa credentials ɗinsa ɗin nan. Irin wannan iyayen ƙasar nan su masu unguwa da abin nan.
Eh.
To irin yaron baya jin magana sosai a makaranta. Sai aka zo irin ko certificate zai na abin nan na irin local government ɗin nan. Sai aka kai ma, aka ce je kai wa mai unguwa, sai ba wani yayansa, sai ga ai ba sunansa ba ne. Irin abin yana, sai mai unguwa ya ce wannan nawaye, sai aka ce ai na wani, sai ce a to dama wani ɗalibi ne.
Eh.
To
Sai ce a ɗalibi ne, sai ce ai shi a halayyarsa bai kama da ɗalibai ba, saboda irin ba a gaya mai ya ji abin nan.
ka
Kaga wani lokaci akwai waɗannan da kake rana, akwai lokacin da dole kana buƙatar input ɗinsu.
sosai
A'a, sosai ma.
Kuma in ka yi engaging a cikin irin waɗannan abubuwan, zaka ga wata rana wani abin ko da ba da ganin fuskar ka ba za a iya maka.
ma kuma za a iya maka, saboda hali shine ke sai da mutum.
Sosai.
Sosai.
Eh, akwai wannan gaskiya sosai ana samu.
Mm.
Kuma sannan yanzu misali kaga yanzu misali in ka ai kowane abu da zaka yi zaka kalli yanayin community inda kake ciki.
Mm.
Kamar yanzu Kano community ce ta Hausa Fulani, muna da wannan ɗabi'ar da tarbiyyar bin na gaba.
Mm.
Duk inda magabaci yake dole ka rissina, dole ka bi shi, to ka ba shi
Sosai kuwa. Dole ne. Sosai. Ka ba shi girmansa da abin nan, eh.
A matsayina na wanda ya shekara kusa da shekaru yana aikin NGO, na san irin wannan sensitization ɗin da mobilization.
girman sa to.
Mostly gaskiya abin da yake faruwa, za ku ga idan har ka je gari ma yana da buƙatar ka gabatar da kanka a wajen manyan garin. Su ne za su karɓe ka, su
Sosai.
Mm.
ɗaga hannunka, su nuna ka ga ragowar members ɗin da suke ƙasansu.
Tunda ka kai sabo ne a wurin nan, lokacin da zaka tashi kai magana, wani lokaci kana son concentration da cooperation ɗin mutane.
Ba wani
Sosai.
eh, to su
Amma in ba a ce su waɗanda suke da al'umma ba suka ga tashin kuwa, suka ga shigowar kuwa, suka introduce ɗinka, to in ma attention ɗin kake so a wannan lokacin ne mutane za su zo su baka abin da kake so.
sosai.
Sosai.
To ai su wannan masu unguwannin da daga can da kake gani, idan za su haɗa ka a matsayin wanda kake wakili na wata ƙungiya ko wani waye, in za su haɗa ka da waɗanda za su yi aiki, mutanen da aka sani dama suna yin voluntary wannan community service ɗin, su ake ɗebowa.
Mm. Mm. Aikin sa kai. Mm.
Sai a ce ga wani ɗan uwa nan wanda shi ya zo da wani alheri ne, ku kuka san ina da technical know-how da nooks and crannies na lungu da saƙo na ainihin wannan garin, ku je.
Eh. Mm. Lungu da saƙon ko ina. Mm.
Amma waɗanda dama suke gefe ba sa yi, ba ɗalibi ba ko alhuda-huda ne kai wajen karatu, ba wannan suke duba ba.
Sosai.
Zeal da willingness na ka yi rendering wannan services ɗin suke dubawa.
Mm.
Shi sa
Eh.
Ka aiwatar da wannan aikin.
Ai.
mostly zaka ga Allah ya taimake mu yanzu gaskiya, kamar garin Kano da duk ma arewacin Najeriya ma gaba ɗaya yanzu matasan zaka ga suna son irin wa'annan abubuwan.
Mm. Eh.
Kawai dai abin da yake dan ba su matsala shine
Kullum dama wasu abubuwan tunatarwa za ka yi. Eh.
Eh, sosai.
eh, to ai rashin awareness din ne matsala.
Mm.
Abin da yake dan faruwa ba, sun kasa bambance harkar samun kuɗi da harkar da take ta yi wa kai, ta gina kai.
Da harkar gina kai, ko kuma abin da za ka yi shi yanzu ne amma ribarsa sai a gaba za ka.
Eh, wanda kuma kaga kowa duk wanda ya taso a ƙasa Hausa ya san tsohon abu ne, wanda zaka ga da in za a haƙa kwalbet, makaɗi za a ɗauko da ganga yana gangan gangan gangan, zaka ga ba mahaifinka zaka iya gani Ka je ka kama kunu a gida, a nan zai sha, yana ciki.
Eh.
To kaga ba doka za a warware wannan matsalar wadda ba sai an jira gwamnati ta yi ba.
Tare da yara da iyaye da komai za a yi wannan aiki. Na'am. Na'am, a gurguje Rukayya, waɗannan abubuwan da kika fita, misali wanne ne kamar best experience ɗinki da kika shiga irin waɗannan ƙungiyoyin kika samu a matsayinki ta ɗaliba?
Kai, gaskiya ba zan iya, suna da yawa.
Suna da yawa, zaɓi guda ɗaya wanda har yanzu eh kike alfahari da shi.
Wanda ya fi min daɗi, gaskiya suna da yawa, amma dai zan yi magana akan wani recent project da muka yi, a gurguje, wani recent one da muka yi wanda gaskiya na ji daɗin experience ɗin nan.
A gurguje, ba mu da lokaci eh.
Mun yi reaching out to, ai mun yi IDP camp outreach ne, irin 'yan gudun hijira da suke cikin community.
'Yan gudun hijira eh. Sansanin 'yan gudun hijira haka eh.
Sai muka samu guda ɗaya, aka yi donations, aka yi gangami, students da yawa sun kawo gudunmuwa na kaya, na abinci, na wallahi duk da idan kaga kayan da aka samu da kuɗi da mene da mene, wasu ƙungiyoyin ma sun zo sun ba mu haɗin kai, an tafi da su.
Duk da wannan matsalar da ɗalibai suka ciki a wannan lokacin.
Da muka je wurin nan, irin farin cikin da muka ga mutane, yara da iyaye, akwai wacce ta sami ta ce min wallahi, ta ce gidanta a Katsina lokacin, ta ce yana nan da bulo, gini ne da bene da komai, amma yanzu ta zo tana zama a bukka.
Da kika kun sa mutane.
Ta ce ba ta ce yanayi ne ya juya, ta ce amma sun ji daɗi inda suka ga ashe ana sane da su, an san da zaman su, an kawo musu abubuwa.
Yanayi ne ya juya. Gaskiya ne, ba a manta da su ba. Allah ya taimake ku akan irin wannan ayyuka na ku.
Amin, amin, amin.
A sauran ɗinki a ƙasa da sakan 10, shawara ka akan wannan maudu'in da muka tattauna.
Abu ne mai wahala gaskiya, tunda duk abin da ba za a baka wani hasafi ba yana ɗan wahala yi, amma yin shine solution.
Eh,
Kuma ina alfahari da yin, saboda yin hakan shi yasa Allah ya ɗan ɗaga mun ɗan ƙaramin sunan nan na ɗan ɗagu kaɗan saboda yin. To kai ma in kai kuma abincinka zai iya fitowa, dan ni abinci na a cikin wannan sabgar ya fito, kuma wani ma zai zo insha Allahu ta'ala.
Insha Allah.
gaskiya.
Shine shawarar da ba su.
Allah ya kawo su da yawa.
Amin ya rabbil
Na'am,
Amin, amin, amin.
alamin.
Rukayya, sauran ɗinki, na gode da lokacin ku.
Na gode.
Mu ma mun gode.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan, da fatan shawarwaran da bakin na suka bayar ɗaliban za su yi amfani da su. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu ta kafofin na sada zumunci. Kada ku manta, wannan shirin da kuke kallo a halin yanzu kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Za ku iya cin gajiyar tsarin data da kira mafi sauƙi ta amfani da layin Airtel. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
Godiya muke Muktar Muhammad Bello da wannan shirin na rayuwar ɗalibai. Maryam, akwai na bai nake yanzu ba aje wannan labarin na da muka ɗauko kuma da shi wannan ma rayuwar ɗaliban da muka yi.
Mm. Eh.
Maryam, duba da ne yanzu gaskiya zan ce yadda ake karatu da kuma style ɗin karatu ma da ake yanzu, gaskiya abin za mu ce ya ragu.
Mm. Mm.
Duk ba da cewa abin ya zo da sauƙi yanzu, kuma da cewa komai a kafafen sada zumunta ake.
Mm. Ake yi.
Wani project kawai kana zuwa kana typing a Google ga project topic ina komai daga chapter 1 har komai zai baka.
A zai fito sak komai. Mm.
Kin gane?
Haka ne.
Amma mu da muka yi wannan rubutu, muka yi wannan research ɗin, gaskiya na ganin aikin har yanzu fa
Mm. A'a, ai ba za ka haɗa ba. Ba za ka haɗa ba da karatun da.
ba za ka haɗa ba. Akwai wani karatun style wata secondary school girl na gani, irin ba yanzu an koma makaranta ba, sai nake irin da nake tabbata nake cewa magan notes ɗinki, ta yi magana akan biology, sai ta faɗa wani topic, sai na ce magan notes ɗinki kuna karatu, wai tab, ai rabon da na ɗauko biro ma in yi rubutu na daɗe.
Mm. Eh. Mm. Mm. A a a a a.
Sai na ce ban gane ba, wannan wani makaranta ne? Wai ai komai yanzu an ta a computer ake nuna mana komai, you just come yake komai.
Eh, ake zuba shi.
Na ce so yanzu you cannot make a reference.
Mm. Harka ta technology.
Harka ta technology.
Harka ta technology.
So ban sani ba ko advantage ɗin ya wuce da ban ne sani ba.
Ni dai ba zan ce ba, kin san menene, ɗaliban mu mun ɗauki advantage in mun kusa mai da shi disadvantage, saboda ba wai ki duba ki karanta ba, tunda kin san zai fito miki, to shikenan, in lokacin buƙatar sa yayi yawa kya ɗauka kawai.
Eh, abun kowa sauƙi yake nema. Eh, ina su color marker a yi marking important points a sa wannan color marking, duk an daina. A dai koma dai, a dai koma.
Wallahi an daina, ba a yi.
Maryam, Allah sa da ya mu dace, kuma ɗaliban yanzu dai a ci gaba dai da wannan yauwa rubutun dai.
Amin ya rabi. Yawwa dai a koma baya.
Allah ya sa da ya mu dace. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu.
Amin.
Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na kiwon lafiya. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Babu mai fushi da.
Idan kun shirya, ga shirin kiwon lafiya. Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa. Inda a yau shirin zai yi duba ne akan rashin narkewar abinci a ciki wanda aka fi sani da indigestion a turanci, ko kuma dyspepsia kamar yadda masana kiwon lafiya ke kiran shi. Rashin narkewar abinci yanayi ne da ya zama ruwan dare kuma yana iya shafar kowa ta hanyoyi daban-daban. Ana iya jin alamomin rashin narkewar abinci daga lokaci zuwa lokaci ko sau da yawa kamar kullum. Rashin narkewar abinci ba cuta ba ne, alama ce ta wasu cututtukar kamar ulcer ko acid reflux. Rashin narkewar abinci shine zafi ko rashin jin daɗi bayan cin abinci, yayin da cikinku ke ƙoƙarin narkar da abin da kuka ci, amma hakan ya gagara sanadiyyar irin abincin da mutum yake ci wanda ba shi da sauran narkewa a ciki, ko yanayi da mutum yake cin abincin, ko kuma irin magungunan da mutum yake sha.
Haka zalika, idan mutum na fama da cutar cin abinci ko kuma idan mutum na fama da ciwon ciki bayan ya gama cin abinci, to lallai wani abu a tsarin narkewar cin abincinsa baya tafiya daidai. A wasu lokutan kuma ana danganta rashin narkewa da matsalar abinci. Dalili shine idan mutum ya ci abinci, cikin yana samar da acid. Wannan acid ɗin na iya harzuka ciki a wasu lokuta, wanda hakan yakan haifar da ciwon ciki mai tsanani ko kuma mutum ya ji kumburin ciki. Alamomin rashin narkewar abinci na iya haɗuwa da rashin jin daɗi a ciki ko kuma bayan idan mutum ya ci abinci ko kuma ya ji ɓangaren cikinsa na sama ya ɗau zafi. Saurin ƙoshi yayin cin abinci ko da abincin ba yawa, rashin jin daɗi na ɗan lokaci kaɗan bayan cin abinci, rashin jin daɗi a cikin ciki yayin da mutum ya kammala cin abinci wanda ya haɗa da ƙara da kuma ciwon ciki a hankali zuwa mai tsanani, jin yunwa da kumburin ciki da zafi a ƙirji, ƙwannafi da tashin zuciya kamar mutum zai yi amai, da kuma yawan gyatsa. Wani lokacin ma masu fama da rashin narkewar abinci suna fama da ciwon baya. Waɗannan alamomi yawanci suna bayyana ne bayan mutum ya gama cin abinci. Rashin narkewar abinci yawanci ba abin damuwa ba ne idan har aka ɗauki mataki da wuri kuma wanda ya dace, kamar tuntuɓar masana kiwon lafiya ko kuma shan magungunan da ya dace. In har wannan matsalar ta wuce fiye da makonni 2, to ya kamata a garzaya asibiti. Masana kan ba da shawarwari kan cin wasu kalolin abinci waɗanda suke taimakawa wurin narkar da abinci. Ga uwa uba, ƙarin lafiya da kuma rigakafin cututtukan da suke yi. Ba su tsaya a nan ba, hatta nutsuwa da kuzari da kuma samun barci mai daɗi duk suna yi. Wayannan nauyukan abinci sun haɗar da ganyayyaki, gwanda, ayaba, wake, yogurt, kifi, tufa da dai sauransu. To mu dai fatanmu a nan shine Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, shirin kiwon lafiya kenan. Wai fa aka ce lafiya uwar jiki, kamar da yadda babu mai fushi fa da lafiya.
Uwar jiki. Kin ga dai inda ni fa na ɗauka na normal idan ka ci abinci maybe kawai cikinka ne ya ɓaci, shi yasa baya darkewa.
Eh.
Ashe akwai wani abu indigestion shi ma.
Indigestion.
A a a a a a a.
Kuma yana causing, yana jawo babbar cuta.
Babban matsala. Ai shi kamar alamar wata babbar cuta ce.
Babbar matsala.
So idan baka kawar da shi ba, kaga za ka yi meeting wannan babbar cutar da ake tsoron kar ka je ka tarar da shi.
Yawwa, za ka je ka tarar da wannan cutar. Kuma kin ga ana ganin wani abu ne ƙanƙani. Mutum yana yana heartburn, kin ga yana sa heartburn.
Tunda normal abinci dai zaka ci ne.
Ba za ka je a duba ka me yake faruwa, me yake faruwa ba.
To amma kuma Maryam, idan kika duba kamar daga bayanin da suka yi mana a wannan shirin din, ci aka ce wai ka dinga rushing abinci ma da wuri.
Eh. Eh.
Akwai wani abu da na taba tunani, ya daɗe maka wannan magana, ina gani kamar da Muhammad muka yi ne ko da Mimi.
Eh.
Da na ce a normally ana son idan za ka ci abinci ma ka tauna abinci a bakinka na tsawon kamar 5 seconds kana tauna ya zama gaman gari.
Shine. Shine
Saboda in ka haɗiye baya wannan hanjin cikin naka very easy ya digesting abinci.
Ka sauƙaƙa musu, yawwa, su ci.
Wani ya fara haɗiye shinkafa a nan cokali cokali baya za ka ɗauka tuwo ke haɗiye.
Wallahi fa. Wani fa baya tauna abinci, ko kin tsaya kin sa mishi ido kika ga zaki ga Allah baya, akwai wanda ba sa tauna abinci. Zurub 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 kuma ana jiran su.
Haɗiya kawai suke yi. Oh my goodness.
Zurub zurub zurub, me ya zafi?
So kana tara wannan hanjin da ya aiki, wannan acid ɗin da zai releasing yayi narkar da abinci, sai daga gani kai wannan acid idan narkar abinci nawa zan narkar.
To. Sun shigo da yawa.
Sun shigo da yawa.
Gari da yawa, tsakani da Allah. Ni fa sai in ce gwanda ma baka tauna abincin.
Ka tauna gaskiya.
Dan daɗin abincin ma lokacin da kake tauna shi.
Ka ɗan yi feeling komai su ingredient ɗin da ka ci dukkan kai a zo.
Yawwa, ka ji abinka.
Maryam, ba lokaci kin san saboda time ɗin mutane kowa na rushing ne.
Gaskiya ne.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu da wannan kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na Zangon Baki, inda za mu kasance tare da Sarah Aloysius, amma kafin nan za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
To masu kallon mu, barkamu da shigowa zangon baki. Zango ne da muka saba shigo muku da mutane daga fanni daban-daban na rayuwa waɗanda suka samu nasara har suka kai inda suka kai don su ba mu shawarwari da kuma yadda suka yi suka je inda suke a yanzu, wato a rayuwa. Yau mun samu nasarar shigowa da wani babban shahararren mai safarar marasa lafiya ta wajen amfani da jiragen sa domin samun sauƙi wajen aikin kiwon lafiya. Ba wani ba ne illa Alhaji Abdulaziz Yinka Oniyangi. Barka da zuwa, yallaɓai.
Na gode, na gode.
Kamar yadda na faɗa tun a farkon shirin, zan so na buɗe shirin da jin takaitaccen tarihinka daga gare ka, yadda ka taso, wato karatun da ka yi da dai sauran abubuwa kafin ka kai inda ka kai.
To, na gode ƙwarai da gaske a tashar Arewa 24. Sunana Abdulaziz Yinka daga jihar Kwara, garin Ilorin, a ɗan ƙabilar Fulani. Za kuma na danganta kaina da ƙabilar Yarabawa duba da yadda zamantakewa a jihar Kwara ne. Na fito ne daga gidan mahaifina da ya kasance ɗaya daga cikin likitoci a Arewacin Najeriya. Ya rasu, Allah ya sa shi aljannar Firdaus. Na yi makaranta a Ilorin Trinity, makarantar mabiya Katolika, sannan na yi karatun sakandare shi ma Ilorin, sai kuma Jami'ar Habu Zaria inda na kammala karatu a ɓangaren gudanar da harkokin kasuwanci. Sannan na yi digiri na na biyu a harkar gudanar da kasuwanci. Sai kuma na halarci Richard Dennis Riggs Management School, Gambia, inda a nan ma na yi karatu. Don haka a taƙaice wannan shine abin da zan iya bayyana miki game da karatuna da kuma gidanmu. Mahaifiyata ita ma ta fito daga iyalin wani da ake kira Amasan Dogo, ƙanwa ce da ke bin marigayi General Tunde Idiagbon, ita ma Allah ya jiƙanta, ta riga ta mutu. Na gode.
Mun gode ƙwarai da gaske. Kayan aiki da ke da alaƙa da yadda ka taso, kayan aiki a ɓangarorin rayuwa da dama, ka kuma jagoranci hukumomi da dama. Ko za ka yi mana bayanin irin gogewar da ka samu a aikinka? Ina nufin irin gogewar da ka samu kafin ka zo wannan matsayi.
Eh, na ji daɗi ƙwarai. Ina ganin tarihin rayuwa ta shafi ɓangarori na rayuwa. Na fara aiki na da farko dai na yi hidimar ƙasa a Union Bank a Lagos. Bayan nan na fara neman aiki kuma na fara aiki da kamfanin inshora na Najeriya a wannan hukuma farko da na fara da sashen gudanarwa. Sannan na koma sashen bincike da kuma bunƙasa ayyuka. Daga nan kuma sai na koma aiki da wani kamfanin fansho, Leadway Pension Potential, wanda ɗaya daga ciki ne na kamfanonin fansho na farko da suka samu lasisi a nan Najeriya. Daga nan sai na koma kamfanin fansho na ARM, inda a nan ne na kasance manaja na yankin arewacin ƙasar nan. Sai na kamfanin hada-hadar kuɗi na musulunci na farko, wato Lotus Capital Halal. Kuma na ji daɗin kasancewa a wannan kamfanin Lotus Capital Halal. Kuma na kasance mataimakin shugaba hada-hadar kuɗi na musulunci. Bayan nan ne na kafa kamfanina wanda ake kira Farsina Investment Company, wanda aka buɗe a can a Kaduna. Kamfani ne da ya tattara harkokin gudanar da taruka, noma da kuma harkokin kuɗaɗe. Wanda bayan haka ne bisa yarda Allah na tsinci kaina ɓangaren harkokin kula da lafiya a halin yanzu, wanda shine Sweet Air Ambulance Services.
To, kamar shi wannan kamfanin naka ne na kankin kanka, yallaɓai?
Eh, na kafa wannan kamfani ne a shekarar 2014 a zagayowar ranar haihuwa ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Dubai. Ya kasance ne kamar yadda mutane a koda yaushe suke cewa ni mutum ne mai son kama kifi a ruwa mai haɗari, musamman inda ba a yi tsammani na ba. Ya samo asali ne daga wani abu da ya faru daga ɗaya daga cikin abokan mahaifina mai fama da ciwon zuciya wanda ke buƙatar a ɗauke shi daga Abuja zuwa Lagos domin duba lafiyarsa. Sai kuma muka gano cewa ba za mu iya samun wani jirgi mai ɗaukan mara lafiya ba, sai dai mu ɗauki hayar jirgi mu gyara cikinsa, mu saka a gadon mara lafiya. Don haka sai na yanke shawarar fara tunanin me ya kamata na yi ne wai. To da na je ƙasar Dubai a asibitin haɗin gwiwar ƙasashen Germany da Saudiyya, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan abokan hada-hada na haɗin gwiwa, sai na yi magana da mutum ɗaya ko biyu, kuma alhamdulillah cikin ƙanƙanin lokaci har na samu jirage guda huɗu daga ƙasar Dubai daga. To wannan shine yadda na fara, kuma mutane sun yi mamakin abu ne mai wahala sosai, amma na sani cewa duk abin da kake da sha'awa za ka yi nasara a cikinsa. Ba za ka yi cewa ba za ka iya yin nasara ba. Don haka ina alfahari da cewa ni kaɗai ne na farko wanda ya fara jigilar marasa lafiya da jiragen sama a arewacin ƙasar nan. Kuma ina son yi kasuwanci a Arewa, ni mai kira ne ga gudanar da kasuwanci a Arewa ba a kudu ba, saboda a nan na fi ganin damammaki. Kusan babu wata jiha a cikin jihohi 19 na arewacin Najeriya da aikina da kamfanonin fansho bai kai ni can ba da kuma abokaina da nake da su. Don haka na fahimci cewa akwai damammaki da yawa da mutane da ba sa so su amfana da su. To wannan ne ya sa na shiga kasuwanci da kuma cinikayya a kasuwanci na cikin zamani. Wannan shine dalili.
Kai, wannan abin ya ƙayatar. To, za mu iya cewa dama can kana da sha'awar kasancewa a fanni na lafiya tun a can baya, ko kuma yanzu ne abin ya zo maka?
Eh, kusan magana da na faɗa a gabatarwar da ne, mahaifina yana ɗaya daga cikin likitoci na farko a arewacin Najeriya, wanda ya rasu shekaru 3 da suka wuce. Sannan likita wato Dr. Oniyegi, kin gane, kuma na taso a kodayaushe a gidan da ake aikin likitanci. Don haka tun da farko na yi ƙoƙari na shiga wannan fanni a jami'a, amma sai dai Allah bai ƙaddara mun in zama likita ba. Na taso dai a gidan likitanci kuma a fagen aikin likitanci idan aka duba da tarihin gidan yanda yake.
Kai, wani abu ya ƙayatar. Aikin Swift Ambulance Services za mu iya cewa ɗaya ne daga cikin manya nasarorin da ka samu. Don haka za mu iya cewa kowa zai iya amfanuwa, kamar tun daga talakawa, masu kuɗi da kowa da kowa ma?
To, wannan ɓangare na kasuwanci ba abu ne mai sauƙi ba abin da muke yi. Abin da Swift Ambulance Services suke yi shine jigilar mutane da ke cikin tsananin rashin lafiya daga wani waje zuwa wani waje, daga wani gadon jiya zuwa wani gadon jiya. Wannan shine jirgi na ba da kulawa ta musamman. Irin sashen ba da kulawa ta musamman da kuke gani a cikin asibiti, jirage ne na ba da kulawa ta musamman. Kamar yadda kika sani, hanyar jirgin sama ba abu ne mai sauƙi ba, babban kasuwanci ne gaskiya. Mu kwaɗayinmu shine abin da ya zo a cikin Suratul Ma'ida a Musulunci, inda ake cewa duk wanda ya ceci ran mutum ɗaya tamkar ya ceci mutanen duniya ne baki ɗaya. Don haka mun yi imani da hakan, kuma wannan shine abu ɗaya daga cikin manyan abubuwa. Zan iya cewa ya danganta da nisan da za a kai mutum. Gaskiya kasuwanci ne mai tsada daga wani waje zuwa wani waje.
To, ya yi kyau sosai. Bari mu ɗauka cewa Najeriya za ta zuba jari a wannan kasuwanci na shiga ƙasashen ƙetare da sauransu. Wani amfani ne ta fuskar tattalin arziki zai kawo wa ƙasar? Mu ɗauka cewa idan ƙasar za ta shiga wannan kasuwancin sosai, akwai fatan cewa za a samu wasu masu zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare da sauransu?
To, ban sani ba dai ko gwamnati za ta zuba jari a jigilar marasa lafiya ta jiragen sama ce ta fi dacewa ta amsa wannan tambayar. Ina tunanin ɓangaren kasuwanci ne fi karkata ga kamfanoni masu zaman kansu kamar dai jiragen haya, amma dai a wannan karan ba wai jirage ne na haya da manyan mutane suka saba hawa ba. Wannan na ɗaukar marasa lafiya ne da ke da gado da na'ura da ake amfani da ita wajen dada bugun zuciya, kana da abubuwa masu mahimmanci da ke nuna alamomi. Don haka ni a gurina shiga wannan ya fi shafar 'yan kasuwa masu zaman kansu, ba wai kawai gwamnati ba.
To, me yasa suka ce na 'yan kasuwa ne kawai? Ko saboda tsadarsa ne kamar yadda ka faɗa a baya yanzu?
To, muna so mu shiga cikin gwamnati. Gwamnati masu lura da al'umma ne, ba masu samar da ayyuka ba a wannan ɓangaren. Suna lura da al'amura ne kawai. Kamar ya bambanta da buƙatar wannan gwamnatin na samar da jiragen jigila na haya a nan Najeriya, kamar Nigerian Airways. Ya bambanta da wannan. Idan dai har za ka iya wannan, sai dai ya kasance ƙarƙashin wasu hukumomi da na sani kamar irin su NEMA. Kin gane, muna da tawagar masu ba da agaji a wannan hukuma. Ina ganin wannan ne kaɗai wajen da gwamnati ke da damar taka rawa a wannan ɓangaren. Amma alal hakika a duka faɗin duniya a koda yaushe kamfani ne masu zaman kansu ke yin irin wannan. A Amurka da ƙasashen Turai, inda ma suka fi ko'ina kayayyakin jigilar marasa lafiya, da Luxembourg da Malta da Germany, duk 'yan kasuwa ne masu zaman kansu ke yin wannan aikin. Wannan shine abin da ya fi shahara. Eh, haka ne, haka ne.
Mun gode da kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma za mu ɗora. Ko kasance tare da mu. To masu kallon mu, za mu je mu ɗan huta. Yanzu muka fara tattaunawa da wannan shahararren mai jirgin sama da kuma sauƙaƙe mana abubuwa da suka shafi rashin lafiya da kuma ɓangarorin lafiya gaba ɗaya a Najeriya. Za mu je mu ɗan huta, idan mun dawo shirin zai ɗora, a dakace mu. To barkamu da dawowa daga hutu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Muna tsaka da tattaunawa kafin mu je Hutun takaitaccen lokaci tare da wannan shahararren mai jirgin sama da kuma sauƙaƙe mana abubuwan da ya shafi rashin lafiya a Najeriya da kuma waje. Barkamu da dawowa.
Na gode, na gode sosai.
To, ɓangarori nawa ne kamar za mu iya cewa ka mamaye da wannan basirar tun daga lokacin da ka fara zuwa wannan lokaci?
A'a, kamar yadda na faɗa miki, kusan inda na saba shine ɓangaren arewacin ƙasar nan, wato jihohi 19. Duk da cewa akan buƙace mu a wani lokacin daga ƙasashen irin su a Benin Republic, mun yi aiki da Gabon, a Gabon Republic, mun yi aiki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A kin gane, yawancin jirage na suna iya zuwa ƙasashen duniya. Mutane daga Jamhuriyar Guinea Republic zuwa Dubai, Gabon, zuwa London, sannan kuma mu haɗa da Guinea zuwa a garin Abuja. Kin gane? Wato, to haka dai ake ta yin aikin, kuma shine abin da muka yi zuwa yanzu.
Lallai nasarori ne, nasarorin kuma da yawa sosai.
Na gode sosai, na gode.
A wane mataki kake kallon kanka da kamfaninka, bari mu ce nan da shekaru 5 masu zuwa, a ina kake tsammanin kanka da kuma kamfaninka?
A gaskiya, alhamdulillah, ina tunanin cewa ta hanyar sha'awa da jajircewa da muke da su da kuma mayar da hankali, na ganin za mu ci gaba a nan gaba da bunƙasa. A halin yanzu muna iya amfani da wasu jiragen sama, yawancinsu kin gane za ki ga kamar ƙanana ne. Na ga cewa nan gaba za mu faɗaɗa ta jigilar marasa lafiyarmu na motoci. Shi na fi mayar da hankali a kai, musamman aka samu haɗari a kan hanyoyi. Yawancin mutanen da suke gamuwa da haɗarurruka a yanzu ba wai suna mutuwa ba ne saboda haɗarin, sai dai don saboda kulawa ta lafiya na farko da suke da buƙata wajen da aka yi haɗarin zuwa asibiti. Kuma lokaci mafi muhimmanci a gurin kula da lafiya shine daga wajen da aka yi haɗari a zuwa asibiti. Wannan ɗaukar mara lafiyar da za a yi yana da matuƙar muhimmanci a wajen kula da lafiya da kuma ceton rayuwa. Don haka ina ganin ya kamata mu wani abu a ƙasa game da jigilar marasa lafiya a mota, musamman domin kasancewa a kan hanyoyi, kama titin Abuja zuwa Kaduna, sai a kin gane Zaria zuwa Kano, a haka dai haka dai hanyoyi da dai aka fi tafiya a yawancin tafiye-tafiye a ciki. Ina ganin ya kamata mu wannan kuma ina ganin kamfani zai bunƙasa ta wannan fanni, kuma mu samu jirgi ko da ɗaya ne a nan ƙasar, domin ba mu da shi. Kuma muna addu'ar mu samu sauƙin ajiye jirgi da kuma tashinsa a nan ƙasar. Don haka alhamdulillahi, wannan shine abin da muke sami. Kin gane?
Ka ambaci kuɗin ajiye jirage da sauran abubuwa ma da ka ambata? Za mu iya cewa wannan ɗaya ne daga cikin ƙalubale da kake fuskanta a wannan kasuwancin?
Eh, ɗaya ne daga cikin ƙalubale, amma ba shi ne babban ƙalubale ba. Babban ƙalubale a wannan tafiya a kasuwanci, zan iya maimaitawa, shine farashin dala. Farashin dala ya yi muni sosai saboda misali idan za ka tashi daga nan zuwa Dubai, daga Abuja zuwa Dubai zai kai kusan dala 100,000 ne. Idan kika juya zuwa naira ya kai kusan naira miliyan 70 da wani abu yanzu. Mutum nawa ne za su iya biyan wannan kuɗin? Hakika farashin dala ya ta'azzara, farashin bai sauya ba, kuma za mu ci gaba da sayar da shi a haka. Amma kada ki manta sufurin jiragen sama da dala ake yi, na ruwa ma da na dala ake yi, musamman idan ana maganar lafiya ƙasa da ƙasa. Don haka dole muna buƙatar mu biya direban jirgi da abokin aikinsa da tawagar masu kula da lafiya, waɗanda dukansu 'yan ƙasashen waje ne. Abin da muke shine muna amfani da likitoci na ƙasa da ƙasa, sufurin jiragen sama a buƙatar ƙwararrun likitoci, sannan mu biya kuɗin izinin tashin su a sararin samaniya. Waɗannan su ne abubuwan da suke da tsada sosai a wannan kasuwancin. Don haka akwai ƙalubale da yawa, sannan yawan maganganu daga iyalan marasa lafiya saboda rigimar iyali shi ma yana da illa ga wannan kasuwancin.
A misali, kana da mara lafiya mai fama da ciwon zuciya kuma kana so ka ɗauke shi cikin sa'o'i 48, sannan ba su gama yanke shawara ba, ga ƙa'idojin banki su ma. Saboda ba ma karɓar kuɗi a hannu, za ka iya biya ne a cikin asusunmu ta wani abu da muke kira inflow. Kuma saboda shi ita kaɗai ce hanyar da za mu iya aika kuɗaɗe waje domin jirgi ya taho. To kafin iyalai su gama yanke shawara, yanayin mara lafiya ya riga ya munana. Kuma kafin wani lokaci su gama shiryawa, mara lafiya ya rasu. Mu kuma babu wani abu da za mu iya yi. Amma mun gode Allah, har yanzu ba mu taɓa rasa wani mara lafiya a wajenmu ba. Mara lafiya yawanci suna mutuwa ne idan iyalansu ba su gama yanke shawara ba, kuma akwai ra'ayoyi da yawa. Wani yana cewa ya kamata mu tafi London, wani yana cewa bari dai mu gani, wani yana cewa a'a, ya kamata mu nemi izinin kawunmu, ba za mu iya yanke shawara a kanmu ba.
Gaskiya aikin da yawa. Akwai wasu abubuwan da kake sha'awari baya ga wannan kamfanin da ka daɗe kana aiki a kai tsawon lokaci?
Eh, a ɓangaren harkar kula da lafiya, mutane suna ta faman faɗar zuwa duba lafiya a wasu ƙasashe, saboda idan kika kula, 'yan Najeriya da dama a koda wace rana, likitoci da dama duk suna ficewa daga Najeriya zuwa wasu ɓangarori na duniya. Abin takaici ne wannan. Kuma ba wai saboda wani abu ba ne, saboda yadda ake wa likitoci a ƙasar nan. Abun gaskiya babu adalci. Yawancin abokaina da suke wasu ƙasashen suna yabawa likitocin da suke Najeriya, sannan saboda suna daga cikin likitoci masu ƙwarewa. Wato kuma suna mamakin yadda suke barin wannan ƙasar zuwa wata ƙasa. Muna neman asibitocin da suke da sha'awa, musamman a nan Kano, Abuja, Kaduna da kuma Ilorin. Muna neman asibitocin da za mu yi haɗin gwiwa da su. Muna da alaƙa da sashen ƙwararru na Amurka a ɓangaren urology, oncology, gynecology, da dukkanin mafiya yawancin ƙwararrun da kuma ɓangarori a daban-daban. Don haka abin da muke so mu fara aiwatarwa shine muke kirawo a dawo da tafiya duba lafiya zuwa nan. Hakan yana nufin za mu tattara marasa lafiyarmu a asibitin nan. Sannan idan ciwon kansa ne, sai mu kira ƙwararrun likita ya zo Najeriya, mu sama masa lasisi don samun damar aiwatar da aikinsa da komai da komai. Wannan shine tunaninmu a ɓangaren lafiya. Saboda idan mutum ya tafi zuwa wasu ƙasashe domin duba lafiyarsa, zai samu kulawar da ta kamata. Wato abin da yake faruwa shine matsalar kula da mara lafiya bayan an masa aiki. Wannan kulawa ce ɗaya daga cikin ɓangarori masu muhimmanci da ke da tasiri a rayuwar mara lafiya. Baka da buƙatar aiki cikin nasara kawai, ta ya za ka ci gaba da kula da shi, kin gane? Don haka a gare mu, wannan tsarin na dawo da duba mara lafiya gida, shigowar jirage zai ragu daga waje, wato kuma an mutane za su dinga shigowa kuma a samu kuɗaɗen ma shiga. A tambayar ita ce, shin muna da kayan aikin da suka dace kamar na'urar PET scan misali? Wasu likitocin da muke amfani da su yawanci sai mun aika mara lafiya Ghana domin a yi masa PET scan. Ba mu da PET scan.
Za a iya yin haka ga kowa ko da bako ne, na sani. Mun gode ƙwarai da gaske.
Kwarai ƙwarai, za a iya yin haka sosai ga kowa da kowa.
Domin akwai abubuwa da dama da za ka so ka bayyana, amma ba mu da lokaci.
Na gode.
To masu kallon mu, yadda tattaunawar mu ta kasance kenan tare da wannan shahararren mai taimakawa wajen abin da ya shafi rashin lafiya da jiragen sama da dai sauransu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, da fatan shawarwarin kuma da ya bayar gwamnati za ta ɗauka da kuma mu al'umma baki ɗaya don ta taimake mu. A nan zan nannaɗe tabarmar shirin Gari Ya Waye na wannan rana, sai dai ku tara da mu gobe idan Allah ya kai mu, inda shirye-shiryen mu zai karkata kan abin da ya shafi nishaɗi da zamantakewa da dai sauransu. A halin yanzu nake cewa ku huta lafiya, ma'asalam.
Okay.
Okay.
Standing by. Ka dawo, za mu kasance tare da Sarah Aloysius a cikin shirin nan na Dandalin Taurari.
Zangon Baki.
Zangon Baki. Sorry, sir.
Kiwon lafiya.
Kiwon lafiya. Oh, that's true. Sorry.
Standing by.
Standing by.